Da littafin Allah shine Qur'ani, wajen karanta shi da lura da ayoyin lokacin karatu da kuma yin aiki da abin da Qur'ani ke umarnin a yi da kuma barin abin da Qur'ani ya ce a bashi, da sifantuwa da sifofi wanda Qur'ani ya ce musulmi ya sifanta da shi, da ɗabi'u da Qur'ani ya ce a ɗabi'antu da shi, da halaye da Qur'ani ya ce a zamanto da irin waɗannan halayen, da zamantakewarmu da iyalanmu da 'yan uwanmu da maƙotanmu da kasuwancinmu da dukkan sauran ɓangarori da aka ba mu umarnin ga yadda za mu yi da kuma abin da aka ce mu bashi. Bayan godiya ga Allah, 'yan uwa masu girma, lalle karanta Alƙur'ani na da falala. Bai kamata ba kana musulmi a ce ka bar Qur'ani sai watan Ramadan ya yi kura sai ka kakkaba kura ka ce bari je wajen tafsiri. An saukar da Qur'ani ne zuwa gare ka, zuwa gare ni. Sako ne daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gare mu baki ɗaya. Babu wanda ba Allah ya aiko mashi ba ne, a dukkan mu ne. Kalli lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya koyi umarci Annabi Adam da matan shi da zuriyarsa, mu kenan, mu sauko zuwa wannan sararin. Ya ce shari'a zai zo daga gare shi. Duk wanda ya bi shari'ar nan to babu tsoro cikin duniya da lahira. Allah ka samu na cikin masu bin shari'a. Don haka Qur'ani shine shari'a, yana shiryar da duk wanda ya karanta shi yana neman ya fahimci saƙon da Allah ya aiko a ciki, zai shiryar da shi. Cewa Allah ya alif lam mim, sai Allah ya ishara zuwa littafin ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, sai ce ne hudan lil muttaqin. Shiriya ne wannan littafin daga gare ni, amma ga masu jin tsoro, masu jin tsoron Allah. Duk wanda Qur'ani bai shiryar da shi ba, babu wani ɗan fim da zai shiryar da shi, babu wani ɗan jarida da zai shiryar da shi, babu wata nobel da za ka karanta ta shiryar da kai, babu wani shafi a yanar gizo-gizo ko Facebook ko Instagram ko WhatsApp ko Twitter ko sauransu su shiryar da kai. Abin zai baka mamaki a zamaninmu, matasanmu sun ƙi da Ƙur'ani, sun ɗauki waya Android awa 4, awa 3 da daddare mutum bai kwanta ya yi bacci ba, yana shiga shafuka. Me yake kallo? Halin da duniya ke ciki. Ya bar Ƙur'ani, ya bar Ƙur'ani. Wannan ba ƙaramin hasara ba ne, wannan ba ƙaramin tabewa ba ne. Ina ne kuke kai hankulan? Wannan littafin abin karantawa ne, ba abin ratayewa ba ne, a'a, ba abin karantawa a kashe wani ba ne, ba abin yin magani ne ko taimako a yi don a samu alfanu ba. La, ka karanta ne ka gane saƙon da Allah ya turo zuwa gare ka, ka bi don ka tsira duniyar nan, a lahira ka shiga aljanna. Qur'ani ce ka. Wannan hutuba ta ce Qur'ani littafin Allah ne, ba littafin manzon Allah ba ne, littafin Allah ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sauka da shi zuwa gare mu. Wa dasturul azim, kuma duk wani constitution na hanyar rayuwa ta duniya ƙasa yake da Qur'ani, bal ba ta ce ne. Qur'ani shine tsarin rayuwar musulmi wanda yake mai girma. Duk yadda kake ganin zama ya rincaɓe ko ya tuke ko ya watse, to Qur'ani yana da tsarin da zai mai da ku kan tafarki daidai. Sai dai ba za ku karanta shi ba, sai dai ba za ku bi shi ba. Da ka dan uwa, Allah baka wannan ƙwaƙwalwa, wannan memory da ba mai irin shi. Allah ya sanya maka a cikin kokon nan ba don komai ba ne, don ka karanta Qur'ani ka fahimce shi kuma ka haddace shi. Kan haka yi maka ƙwaƙwalwa, kuma za ka iya ɗauka komai tsufanta, ballantana da ƙuruciya, kwakwalwar na ɗanye, ka haddasa wasu abubuwa na daban.
Ka riƙe sunayen waɗansu abubuwa daban-daban, sunan yan fina-finai duk ka san su, ka san suluki na shigansu na rayuwa, tufafinsu duk ka iya, yanayin salon magana su duk ka ɗauka, amma ba ka ɗauki na Allah ba a cikin littafin shi. Kuma Ƙur'ani ya zo da dukkan tsari mai kyau na kariyar mutunci a duniyar nan, tun daga magananka, tafiyanka, da duk wani abin da za ka yi, duk wata motsawa, ba abin da Ƙur'ani ya bari bai ambaci ya da za a yi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala, Qur'ani ya ce ma faratna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari a cikin littafin nan da kuke buƙatar sanin ya za a yi wanda ban faɗe shi ba. Ya za ka yi ka sani? Sai ka karanta, ka karanta shi bisa yadda ainihin tsarin karatun aka ce, kamar yadda za mu ji nan gaba. To karanta shi ibada ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake biyan sakamako ga wanda yake karantawa. Anzalahu Allahu ala rasulihi karim, Allah ya saukar da wannan littafi ne ga annabinsa, manzonsa mai karanci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bi wasitatir ruhil amin, ta hanyar malaika Jibril. Hudan, Qur'ani shiriya, wa nuran, Qur'ani haske ne. Da duniya tana cike ne bakin kirin da duhu, Qur'ani ya saukowa zai haska. Wa tibyanan li kulli shay, Qur'ani yana bayanin kowane abu filla filla, daki daki. Wa shifa'an, to kuma Qur'ani waraka ne lima fi sudur, domin abin da ke cikin kiraza. Sati 2 zuwa 3 mun yi hudubobi a kan abin da ya shafi cututtukan zuciya da take damun ɗan adam. Yanzu menene maganin waɗannan cututtuka, manyansu da muka ji da kuma ƙananansu da suke damun mutane? Ƙur'ani shi ne maganinsu. Duk wanda ke so ya warke, Allah ya jarabe shi da abin da ya ji, ya ce to wannan ai ɗabi'a ta ce, ya zan yi rabu da shi? Karanta Ƙur'ani, fahimci ma'anonin da ke ciki. Allah ji kamala Abubakar Gumi ya yi tafsirin da ya rada ma suna Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, kuma da hankula ko kuma mai da hankula zuwa fahimtar ma'anona na Qur'ani. Sai ka fahimci ma'anan da ka karanta yanzu, ba bajan ba, ba fasara ba, ma'anan da ke kunshen na sako a wannan aya. In umarni ne, sai ka fahimci ma'ana. In hani ne, in labarin mutanen kirki ne, in labarin mutanen banza ne, in bayanin halal ne, in bayanin haram ne, sai ka fahimci ma'anonin. Amma ba za ka fahimta ba sai ka mai da hankali. To shi kenan sai baka damar tashi, in na aiki ne sai ka aikata, sai baka damar bari, in na bari ne ka bashi. To wannan shine maganin waɗannan cututtuka, ɗan uwa mai girma, dangane da cututtuka da suke damun ɗan adam a cikin zuciyar shi, wanda za su kai shi su baro. Wa huwa ruhul hayat. In kana neman sabon rai na rayuwa da Allah ke hura ma ɗan adam ya ji daɗi, zuciyar shi ta huce, to ya lura da abin da Allah ya ce a Qur'ani: Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Wato amsa ma Allah kan abin da ya ce a Qur'ani, amsa wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam kan abin da ya ce a Qur'anin nan, yana kawo ma shi mai amsawa sabuwar rayuwa da hutu a cikin zuciya da bin Allah ka'in da na'in. To don menene jama'ar musulmi za mu zamanto alaƙar mu da Qur'ani sai mun zo sallah? Yanzu aka saka musulmin da muke za mu sallah da su yanzu insha Allah, inda za mu kasa mun kai mu 100 a masallacin nan, idan na yanzu ba zan yi kafara ba cewa cikin mutum 100 yanzu a lokacin da nake karanta wannan khutba, mutum 90 tun da gari ya waye ba su karanta Qur'ani ba har zuwa yanzu, ba su karanta ba. Amma da za ka je ka bi mala'ikan da ke dama yake rubutawa da mala'ikan da ke hagu yake rubutu, da za fito da shafukan surutun da ya yi daga lokacin da abin da ke zuwa yanzu, inda za ta tara sai zai izu 2 ko izu 4, yana bakin hanya ko yana wani majalisi yana ta zuba surutu. Allah ya sauke, ƙila ba wani ya shiga Cikin mutuncin wani. Me za ka ce ma Allah da wannan harshen da ya sanya maka ran tashin alkiyama? In ka ɗauki waɗannan mutane kai je su gefe, sannan masu irin abin da suke fama da shi na zamanin mu na waya, masu shiga yanar gizo-gizo, shafuka, ya yi rubuce-rubuce, ya posting, ba ayin da ya posting don ma'anarta wanda bai sani bai sani don ya zamanto ya biyo hanya mai kyau. Babu wannan, babu wani posting din da ya na hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a shafin shi gaba ɗaya, sai dai habaici, sai dai gugar zana, sai dai kalmomin wanda suka yi mishi daidai a zuciyar shi, ita ce yake rubutawa sai ya posting. Hannun da yake rubutu Allah na kallon shi, kuma zai tsaye da shi ya tambaye shi. Idan da yake kallon shafin Allah na kallon ta. Sannan duk wanda zai buɗe shafin ya kalli rubutun naka da karatun naka yana da abin da zai ci. Ka bar Qur'ani ka ɗauki yanar gizo gizo. Saboda haka akwai asara ga masu irin wannan rayuwa, domin Qur'ani zai zamanto ɗayan biyu ga kowannenmu. Qur'ani ko dai ya zama jagora yana gaba muna mishi ran tashin alkiyama, Allah ka samu na cikin wanda zai jagorance mu zuwa aljanna, ko ya zamanto mai korawa yana baya kai kana gaba, domin za a riƙe da shi zama gangan jiki. Sai ya magana a kowane zai jawo su mashi ya Ubangiji tambaye su, sun bar ni sun kaurace min, ba sa karanta da su imani da ni ba. Wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzon ya ce ya Ubangiji, mutane na sun kaurace wannan alqur'ani, sun ki sauraron abin da nake karanta musu, ballantana su yi imani shi, ballantana su bi abin da kace a ciki, su bar abin da kace su bari. Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin. Haka muka sanya ma kowane annabi maƙiya cikin masu laifi. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Ya ishe ka Ubangiji ya zama to mai shiryarwa kuma shine mai taimakon ka ya Muhammad. Allah ka taimake mu baki ɗaya.
Amin.
Don haka ya ku ƴan uwa masu girma, idan nan ka bai Qur'ani rabo na kallon ayoyi yana haifar wa ido samun nagartacciyar rayuwa. Ka bai wannan kunnin kyakkyawar haƙƙinsa na sauraron littafin Allah, maganar Allah. Kai buroshin ɗin ƙwaƙwalwanka da haddan Alƙur'ani. Ka bai wa ƙwaƙwalwar rabanta na abin da aka ce ta saboda shi. Allah ko ya yi gaskiya ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci da mutum da aljanna sai don ibada. Yana da cikin ibada harshen nan naka ka dinga karanta littafin Allah kuma ka dinga haddace shi, ya zama shine abokin hiranka insha Allah. In dai ka yi imani shi, kana karanta shi, kana aiki da shi, zai zo manto maka abin ɗebe kewa a masaukin farko bayan mutuwanka. Jama'a musulmi, ina ne masaukin farko? Kabari. To zai zama to maka abokin ɗebe kewa. Dan adam bai san zama shi kadai, ya fi sai zama to tare da wani. To Qur'ani zai zo cikin kabari bayan masu tambayoyi sun gama tambayoyin nan: wane ne Ubangijinka? Wane ne annabinka? Menene addininka? Bayan ka gama amsawa kana karanta Qur'ani, sai a riƙe shi ya zama gangan jiki da haske da ni'ima, sai zo kabarin kai ta kwanciya har zuwa tashin kiyama. Allah ka sa Qur'ani zama to abokin girma a cikin kaburburan.
Amin.
Ba zai ba haka ba sai muna karanta shi. Ta ce ba kai ka ce ba ka iya karanta shi gaba ɗaya ba, to ka karanta inda ya sauka mana. Ai Allah ka'ida da ibada ke faqra'u ma tayassara min alquran. Ku karanta abin da ya sauka na Qur'ani, amma kar ku bar Qur'ani ba ku karanta shi sai dai a sallah. A ku dinga karanta shi, zai zo ya ce sai ku ran tashin alƙiyama ku roƙi Allah kuma bayan kun gama karatu Allah zai ba ku duk abin da kuka roƙa. Amma a ce ka shekara 40, shekara ka 30, shekara ka 50, amma ba kai karatun Alƙur'ani ba, na rantse maka da Allah, duk mutumin da ya saka ce irin wannan yana ga irin wannan shekarun bai iya karatun Qur'ani bai shiga bari ya shiga uku. Ya shiga uku. Ka iya karanta jarida, ka iya duk sauran abubuwa na rayuwa, amma littafin Allah shine a bayanka.
Kamar Qur'ani a baya ya zama abin share gumi. In musiba ta same ka, sai ka ce a karanta ma Qur'ani, kai ba za ka karanta ba. In kana neman wani abu, kana da target akai, sai ka ce a karanta ma Qur'ani. In dan uwanka ya mutu, ka taro ka ce a karanta ma Qur'ani, ko ka taro ka ce ga 5,000, kana ganin ka ba da kuɗi. Qur'ani ko ina ɗaya na ba zan karanta a 5,000 ba. Aya nawa ne? Uku. Ballantana sura 114. Qur'ani ya zama hanki sai share gumi, alhali shiriya ne ga mutane. Da haka ya kamata ya zama zo in muna so mu amfana da irin saƙon da Allah ya aiko mana da shi, mu yi imani, mu ji tsoron Allah, mu yi aiki, to sai mun karanta littafin Allah. Na zo na samu malam yana faɗa waɗansu kalmomi dangane da abin da ya shafi ɗabi'u kyawawa da riƙon amana da sauransu. Duk waɗannan ba mu fahimce su ba ne, amma suna cikin Qur'ani, kuma ba za mu iya aiki da su ba har sai mun karanta, mun ji, mun fahimta, kuma mun yarda. Shi kenan sai zamanto abin da ke ƙarshen zamani sai Allah ya tsare mu da shi, shine ɗauke amana, addinin gaba ɗaya sai dai a bar sallah kawai, kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah ka shirya da mu. Da haka ya ku bayan Allah, Qur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umarnin a karanta shi, ya ce wa rattilil Qur'ana tartila. Ka karanta Qur'ani karanta. Wani irin karatu? Ba karatun da ka ji a shafin yanan wani gizo-gizo na wani malami ba, ba shi ya karanta da kai ba. Ka je ka samu malami. Karatun Qur'ani talaki ne. Ka gamu da malami ya san kai almajirin shi ne, kuma ka san malamin ka ne shi, ya karanta maka isnadin ka kenan, inda harshen kai kamata ya bi, ya nuna maka, ya furta ka furta. Don akwai harfa da suka haɗu suka gina kalma, bayan kalma akwai jumla, ina ne zan fara, ina ne zan tsaya. Akwai hukunce-hukunce, ka san su, sannan kuma ka nufaci Allah tabaraka ta'ala wajen karantawa, sannan ka dinga lura. Waɗanda su ne ka'idoji, formula na karatu. Ka fuskanci alƙibla, ka goge bakinka, ka natsu, ka ce duk wani tunani na rayuwar duniya, ka dinga karanta littafin Allah ɗin. Ko da a waya ne ka zo da Qur'ani, ya zama to ba wajen surutu ba, wuri ne shiru, ka natsu, kana da alwala, ka goge bakinka, ka fuskanci Ubangiji, domin mai karatun Qur'ani yana magana da Allah ne tabaraka wa ta'ala. Allah ka ba mu ikon karantawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce a hadisi ingantacce wanda Imam Abu Dawud ya rawaito shi, ya ce innal quluba tasda'u, zuciya takan yi datti, kama yasda'u al-hadid, kamar yadda ƙarfe yake yin datti. Faqila ya Rasulullah, sai aka ce ya ma'aikin Allah, fa ma jala'uha, to menene maganinta idan ta yi cunkoso da irin wannan dattin? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce tilawatul Qur'an. Kaji dan uwa, karanta Qur'ani, yadda kake ganin maƙeri zai sa ka haura a cikin gaushi, ya sa ziga-zigi ya hura gaushin nan ya jajir, ya gasa ƙarfen nan ya taushi, haka Qur'ani ke shiga zuciyar wanda yake karanta, ya sanya ta ta laushi, an jima kaɗan sai ta zubar da hawaye. Duk wanda yake karanta Qur'ani ta fuskan tilawa ko yana sallah ya karanta, hawaye ya zuba, to wannan zuban da hawaye yayi, ko da za a ce ka kaddara waye zame ya fada wuta jahannama saradi, wuta ba za ta ci shi. Allah ka ba mu ikon karanta wa karanta lura. Ko shakka babu, rashin lura da waɗannan ƙa'idojin akan samu masu karatun da yawa bai canza halayensu da ɗabi'unsu don ba sa lura. Don Ubangiji ya ce a lura da kyau wajen karatun. Ga dalili cikin Qur'ani, suratul Sad. Allah tabaraka wa ta'ala ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne wanda muka saukar gare ka mai albarka. Sai ce liyu dabbaru ayati, dan ku dinga lura da ayoyin da kuke karanta ko ake karanta muku. Wal yatazakkara ulul albab, ma'abota hankali su dinga lura. Idan liman na karantawa ba yana karanta musu ba ne, yana karanta muku ne, ku lura da abin da ubangijin ku yake cewa yanzu. Ashe baka da hankali, kana gaban kana cikin masallaci ana karanta ma sura, hankalinka na waje.
Ubangiji cewa yi alal misali, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wanda duk ya ji isa saboda wata ni'ima da aka bashi, yana ɗagawa, yana ji shi wane ne, ya fifita rayuwar duniya kan lahira. Allah ya ce to wutan jahima ita ce makomar shi. Kaga wannan aya kana karanta ta kamar yadda kake kuɗa da larabci, yana da kyau, sunna ce ka tsaya ka ce Allah ka kare ni, ka tsamar da ni daga azabin wuta, sai ka ci gaba. Aya ta gaba, wa amma man khafa maqama rabbih, wa dalilin tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, wa naha an-nafsa 'anil hawa, ya hana rai ta bi abin da take so. Sai Allah ce fa innal jannata hiya al-ma'wa, aljanna ita ce makomar shi. Kaga sunna ce Allah ka tsaya ka roki Allah, ka ce ya Allah ka sanya ni cikin bayin masu shiga aljanna. Kuma ka lura da ma'anar, ashe bin san zuciya shi ke hana mutum shiga aljanna. Ka lura da ma'anar, ashe tsoron tsayuwa gaban Ubangiji saboda zai tambaye ka shi ne sababin da zai sa ka shiga ina aljanna. Amma kana ji ana karanta maka ba ka lura, saboda sallar ta zama wani gado ne wanda kawai gani iyaye da kakanni ka gaje ta. Shi yasa ana karanta ayoyin hani ba ka san hanin ba, ana karanta ayoyin umarni ba ka sani ba, to yaushe lura zai zo? Ba zai zo ba. Da aka yi jama'ar musulmi, tilawa da kake ka dinga lura. Shi yasa zalima a masallaci duk Litinin sai mun muku tafsiri, muna bin ayoyin a hankali a hankali, saboda musulmi da yake neman ya tsira ya rabauta da jin ma'anonin ayoyin. Ko da an zo sallar ne ana karanta mishi fassara da bayanan, sai su faɗo mishi zuciya, sai su raba shi da shaidanin da annabi ya ce yana zuwa matsayin mummuna sallah, shine khanzab, ya raba shi da ganawa, jin daɗin ganawa da Ubangiji. To me ya kai haka alheri? Babu abin da ya kai haka alheri. Amma an waye gari ka yi da Qur'anin a gefe, wani ma ba shi da shi a ɗakin shi na za ka bincika mai da Qur'ani, ko da juzu'in amma ba shi da shi. Yana da riga ta 10,000 da 5,000 da 4,000, riguna ga suna, amma Qur'ani na naira 2,000 ba shi da shi a ɗaki. Balantana in ya je kafin ya kwanta, abin da ake buƙata ya yi alwala, ya shafa'i da wutar, ya tilawan alqur'ani, ko ya tilawan tukuna sannan ya shafa'i da wutar, ya ban kwana da Allah ya kwanta. Saboda ana sa rai in ta zarce lokacin shikenan, ana sa rai kyakkyawan aiki shine ƙarshen rayuwarsa. Babu wannan yana tasha awa 2 yana hira, kuma me suke yi? Cin naman mutane. Ya je sai ya burgi ma kan gare shi, ba alwala, ba shafa'i da wuturi, ba istighfari, ba tasbihi, ba komai. Ka ce za ka tsira haka? Dole zuciya ce datti. Allah ya tsare. Wannan shine ɓangaren farko. Bangare na biyu zai jawo hankali kan abu ɗaya, illa kuma da muke fama da ita, wanda take haifar da shigan datti a cikin zukatanmu. Allah madaukakin sarki ya tsarkake mana zukatanmu.
Amin.
Ka azurta mu da karanta littafin ka kamar yadda kai umarni. Allah ka sa Qur'ani shi mu duniya duniya da lahira.
Amin.
Qumu ila salatikum yarham.